أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطاهرين واللعنة على أعدائهم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, da yake mun zo taya murna ne, kuma malamai sun gabata sun yi jawabai. To, ni jawabi zan yi akan abu guda biyu ko guda uku. Abu na farko shine Imam Ali alayhi salam yana cewa alamatun nujuhi fin nihaya arju ila fil bidaya. Alamar nasarar ƙarshe koma ga Allah farko. Wato abinda malamai suka tabbatar, baka ganin mutum a ce ga yaro na kirki, matashi na kirki, saurayin kirki, dattijon kirki zama tsohon banza. Duk mutumin da ga ƙarshen rayuwarsa, ƙarshen shekarunsa, yana asa irin wannan abu na alkhairi, to farkonsa ce ta nuna. Ita nuna farkonsa, da farkon an koma ga Allah ne. Idan ba ɗauko hanyar Allah ba, ba za a yi haka ba. Ka kalli wanda suke ma mawadata masu arziki, suna tunanin su yi iddikhar ne, su yi kanzi da dukiya domin 'ya'yansu, amma kamar Sheikh Ibrahim Isa a shekarunsa a ce shi tunaninsa asasa irin wannan al'amari na addini. To abu ne da ya kamata a zurfin tunani cewa an zo an wa Allah hidima a baya, domin Allah baya inna la yudiyu ajral muhsinina. Lalle wannan ba abu ne wanda zai faru a yanzu ba, abu ne wanda an gina shi ne a farko, yanzu kuma ya tsiro ya fita. Wannan na farko kenan. Sannan abu na biyu kuma, ita wannan ɗariƙa ta Ƙadiriya, in mutum ya san salsala tarihi na sufaye, duk manyan sufaye da aka yi bijimai wacce duniya ta sani, tun daga kan Sirri, su Shehu Junaidu, su Ibrahim Dasuki, su Yazid al-Bastami, su Yusuf al-Hallaj, da ire-iren su dai ga sunan, su Shazali, su Tsammani, su dukkaninsu zaka ga a lokacin nan da ake nuna irfani da sanin Allah, to a duniyar Ƙadiriya aka san wannan. Ba a san wata ɗariƙa ba in ba wannan, dukkanin wannan ɗariƙun da suka reshe da wani sai suka yi rasa. To amma zamani ya zo, an zo an yi ana nuna wani abu da sunan shi tafiya ta sufaye, ana ganin kamar wannan al'amari an rufe shi. To kaga Allah ta'ala ya gaskiya, ya ce kul za al-haqu wa zaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Wannan farfadowa da tasowa da wannan al'amari yayi, kaga yana nan wancan al'amari zai zuhuki ne, domin wannan tafiyar ta Kadiriya inda batil ce da ba za ta taso ba, da an rufe ta kenan. Amma wannan tasowa da ta yi kuma gaskiya, Usman Ibrahim, Allah ya yawaita irin waɗanda za su raya abu da Amirul Jaishi, domin wasu sun samu damar da ta fita ku amma ba su yi tunanin irin wannan hidima ɗin ba. To Allah ya kama muku, Allah ya taimaka muku, Allah kuma ya sanya albarka a cikin wannan gidan talabijin da rediyo. Kuma dai kamar yadda malam ya faɗa, wannan kira ne, Allah ya sa wannan gidan talabijin rediyo ya zama wata cibiya ce ta wahada islamiyya, don babban abin da musulmi suke so kenan, a samu wahada da mutunta fahimtar juna. Saɓanin wani za a ringa cewa in ka girmama wani ma kamar ka bar ma tafarkin sufaye. To ka gane yawa. Saboda haka lallai wallahu faddala ba'dakum ala ba'din, Allah ya ce lallai a yi fifikon juna kuma a samu da islamiyya. Allah ta'ala ya sanya albarka, Allah ya sanya alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.